نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin na marigayi Buɗe Tsaki rahimahullahu ta'ala domin ci gaba da karatu littafin Sunan Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. A satin da ya wuce mun yi karatu, mun tsaya ƙarshen babi na 31, babu ma ja a fi qatla Uhud wa dhikri Hamzata. Yau za mu tashi babi na 32, shine babun akhar. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب آخر. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا علي بن مسهر عن مسلم الأعور عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المريض ويشهد الجنازة ويركب الحمار ويجيب دعوة العبد، وكان يوم بني قريظة على حمار معقود بحبل من ليف، عليه إكاف من ليف. قال: هذا حديث لا نعرفه إلا من حديث مسلم عن أنس، ومسلم الأعور يضعف، وهو مسلم بن كيسان الملائي تكلم فيه، وقد روي عنه شعبة وسفيان.
نعم. قال رحمه الله تعالى: باب آخر. إمام الترمذي يتشي وني باب دبن. قال حدثنا علي بن حجر، علي بن حجر يا بام لاباري، قال أخبرنا علي بن مسهر، يتشي علي بن مسهر يا بام لاباري، dukkanin su suka ne an Muslimin al-A'war, daga Muslim al-A'war, da'iful hadisi ne, yana da rauni. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik da Allah ta tabbata gare shi, qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'udu al-marida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana duba mara lafiya, yana zuwa duba mara lafiya, wa yashhadu al-janazata, kuma yana rakiyar janaza, yana zuwa wurin jana'iza, wa yarkabul himara, yana hawan jaki, wa yujibu da'awatal abdi, yana karɓa gayyatar ko da bawa ne ya gayyace shi. Wa kana yawma Bani Quraizata ala himarin, ranar Banu Quraiza ya kasance saman jaki, makhdumin bi hablin min lifin, wanda an kai mishi takunkumi, bi hablin min lifin, da yaggiya, min lif, ta kabar dabino, alaihi ikafun lifin, kuma yana da sirdin da an kai da dabino, kabar dabino. Ikaf shine kamar kahu na jaki, shine a yi kahun ne zama an cikin abin da an kasa cikin ansa ko dai kunnuwa ko kuma kabobi, wannan kabobin na dabino ya zama an yi mai da su. Kuma jaki yana da takunkumi, shine makhdumun. Qala hadha hadithun la na'rifu illa min hadisi Muslimin an Anas. Yace wannan hadisin ban mu san shi ba sai ta hanyar Muslim al-A'awar daga Anas. Shi kuma Muslim al-A'awar da'ifi ne. Wa Muslimun al-A'awaru, Muslim al-A'awar, yudha'afu, ana raunatar da hadisin shi. Wa huwa Muslim ibn Kaisan al-Mula'i, shine Muslim ibn Kaisan, Muslim dan Kaisan al-Mula'i. Ma'ana an kira shi da al-Mula'i saboda yana sai da abayoyi ko dogayen riguna daga mula'a, shine Muslim ibn Kaisan al-Mula'i. Wa qad rawa anhu Shu'batu, Shu'ba ibn al-Hajjaj ya rawaito hadisin shi, wa Sufyan, da Sufyan al-Thawri, dukkanin su sun rawaci hadisin shi, sun rawaci hadisin shi. Haka Muslim ibn al-A'war, Muslim al-A'war yana da rauni, isnadin hadisin mai rauni ne. Amma wannan hadisin kuma akwai hadisai da kashe da akan shi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halarta wa'annan abubuwan da an ka ambata. Ana yujibu da'iya, sannan yashhadul janaza, Yarkabul himar. Duka akwai hadisai da ka nuna haka ɗaiɗaiku, da kuma hadisan da sun ka haɗa wasu abubuwa guda biyu ko uku cikin waɗannan abubuwan da an ka ambata. Da haka wannan na nuna tawadu'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko bawa ya gayyace shi yana zuwa, ko bawa ya gayyace shi walima, shine da'awa. Asali an ce adda'awa shine gayyata ta abinci, mutum ya shirya abinci ko walima ya kira ka ya gayyaci mutum, wannan shine da'awa. Adda'i shine mai gayyata, mai kira kenan cewa aji. To annabi ko da bawa ne ya gayyace shi yana zuwa, ba zai ce a tunda wani bai da kima ko kuma baya da girma sosai ga mutane ba ko bawa ne ba, ba zan ji ba, sai manya ɗaya zan zuwa. Wannan yana nuna tawadu'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cikin tawadu'un shi hawan jaki, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himari yuqalu lahu ufairu. Na kasance bayan jakin annabi sallallahu alaihi wasallam, saman jakin annabi, ya annabi ya goyo shi, shine radif, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam saman jaki. Sunan wannan jakin Ofairu. Da haka su jaki annabi sallallahu alaihi wasallam yana da suna, sunan shi Ofairu. Wannan ya nuna annabi na da jaki, kuma nan yana nuna tawadu'in annabi sallallahu alaihi wasallam na hawan jaki. Bai ce shi sai raƙumi ɗai ko doki zai hawa ba, a ya hau jaki. Sannan bayan ya hau jaki kuma ya yi goyo saman shi, ya yi goyo sama, ya goyo Abdullahi ibn Abbasin, ya goyo shi saman jaki. Na'am. Sannan halartar jana'iza da yake shi ma yana cikin tawadu'in shi, da zuwa duba mara lafiya. Annabi yana zuwa duba mara lafiya, ya je duba wani dan Bayahude da ya yi rashin lafiya, kuma rashin lafiya ta ajali. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya taya mishi da musulunci, ya ce ka karɓi musulunci mana, ka ce la ilaha illallah. Sai yaron ya daga kai kalli mahaifin shi, sai annabi sallallahu alaihi, sai mahaifin shi ya ce Abul Qasim, kai da'a ga baban Qasim. Sai yaron ya yi kalmar shahada, kuma yaron ya rasu ga wannan ciwo. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya godiya ga Allah wanda ya tsiratar da shi daga alladhi anqadhahu minan nari, wanda ya tsiratar da wannan yaron daga wuta. Wannan ya nuna tawadu'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko da wannan hadisin bai inganta ba, akwai hadisai da suka yi shaida akan shi na khasa'ilul hamida da makarimul akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai ba ma ja'a fi dafni annabi sallallahu alaihi wasallam.
باب ما جاء في دفن النبي صلى الله عليه وسلم حيث قبض. حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه، فقال أبو بكر رضي الله عنه: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته. قال: ما قبر الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه، ادفنوه في موضع فراشه. قال: هذا حديث غريب، وعبد الرحمن بن أبي بكر المليكي يضعف من قبل حفظه، وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه، فرواه ابن عباس عن أبي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا.
Na'am. Qala at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala: babu ma ja'a fi dafni annabi sallallahu alaihi wasallam haythu qubida. Babin da ke bayani game da rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yi mishi kabari, haythu qubida, na inda an ka karɓi rayuwar shi, na inda Allah ya karɓi rayuwar shi na an kai mishi kabari. Qala haddathana Abu Kuraib, ya ce Muhammad ibn al-Ala Abu Kuraib ya ba mu labari, sikani. Qala haddathana Abu Muawiyah Muhammad ibn Hazim al-Kufi, shi ma sika ne. Ana Abdurrahman ibn Abi Bakr, daga Abdurrahman dan Abi Bakar, da'iful hadis ne, ba Abdurrahman dan Abubakar as-Siddiq ba. An ibn Abi Mulaikata, daga ibn Abi Mulaika, Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abi Mulaika, Siƙa ne. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha yadda Allah ta tabbata gare ta, qalat, ta ce, lamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da an ga karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sun yi saɓani game da turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina za a turbuɗe shi. Faqala Abubakar, sai Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahadul khulafa'ir rashidin, sunan shi Abdullahi ibn Uthman, asalin sunan shi Abdullah, sunan mahaifin shi Uthman. Da haka da shi da mahaifin shi duk an yi sanin su da alkunya, sai a ce Abubakar ibn Abi Quhafa, kun ba wai ɗa gare shi mai suna Bakar ba, a laƙabi ne. Wani lokaci alkunya tana iya zama laƙabi ga mutum. Haka shi ma mahaifin shi Abu Quhafa. Na'am. Qala, yace, sami'tu rasulullahi, sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, naji wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma nasitu, ban mance wannan hadisin ba. Qala, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, ma qabada Allahu nabiyyan, Allah bai karɓi ran wani annabi ba, illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi, sai a wurin da Allah yake so a turbuɗe shi a wurin. Idfinuhu fi mawdi'i firashihi, da haka ku turbuɗe shi a wurin shimfiɗar shi, shimfiɗar da Allah ya ɗauki ran shi nan za ku turbuɗe shi, saboda na Allah yake so a turbuɗe shi. Ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce annabawa ana turbuɗe su wurin da an ka karɓi ransu, na inda sun karasu nan za a turbuɗe su, ba yawo za a kama yi da kabarin su a kai su can ko a kai su nan ba. Wannan abu ne khususiyya ce ta annabawa. Duk annabin da ya rasu, to wurin da ya rasu na aka so a turbuɗe shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗakin Nana Aisha, saman shimfiɗar ta, to nan wurin nan an ka jaye, an ka gina rami, an ka turbuɗe shi. Kafin haka sun yi sahabbai sun yi tattauna akan ina za a turbuɗe shi, sun yi saba. Wasu sun ka ce a kai shi Bakiya inda aka turbuɗe sauran musulmai, wasu sun ka ce a'a, gida ne, a turbuɗe shi cikin gidan shi. Abubakar radiyallahu anhu ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji hadisi daga Annabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa ana turbuɗe su ne wurin da sun karasu. Kuma wannan hadisin sahihi ne idan ka hada da hanyoyin shi da hadisai da ka shaida akan shi, duk da cewa wannan hanyar guda da a gabanmu akwai mai rauni, shine Abdurrahman ibn Abi Bakr, Abdurrahman da Abubakar, amma ba Abdurrahman ibn Abi Bakar wancan ba wanda a cikin sahabbai ba. A wannan Abdurrahman ibn Abi Bakr da'ifi ne, a Tirmidhi ya rawaci hadisin shi da Ibn Majah. Qala Tirmidhi: hadha hadisun gharibun. Tirmidhi ya ce wannan hadisin hadisi ne garibi, ba ko ta wannan hanyar. Wa Abdurrahman ibn Abi Bakar shine al-Mulaiki, yudha'afu min qibali hifzihi, ana raunatar da shi ta ɓangaren ƙarfin haddashi, ba saboda adalar shi ba, adili ne amma haddashi abbata da ƙarfi. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu min ghairi hadha al-wajhi, an ruwaito wannan hadisin ba ta wannan fuskar ɗaya ba. Rawahu Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ruwaito wannan hadisin, an Abi Bakar, yana mai jingina shi zuwa ga Abubakar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan hadisin hadisi ne wanda ya keɓanci annabawa ko keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa an ka turbuɗe shi a gidan shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattakhidhu quburakum, la tattakhidhu buyutakum qubura, kada ku riki gidajenku kaburbura. Da haka ƙarƙashin wannan nassin ba za a turbuɗe mutum gidan shi ba, sai dai a kai shi makabartan musulmai, saboda an turbuɗe shi gida to an riƙe gida makabarta kenan. Kuma Annabi ya ce la tattakhidhu buyutakum qubura, kada ku riƙi gidajenku a makabarta. Sa'annan kuma ya cikin rikon gidaje makabarta akwai rashin yin sallah ciki, kamar da ba a sallah makabarta, to haka in mutum zama bai sallah a gidan shi, to zai zama ya riƙi gidan shi makabarta, kamar makabarta kenan inda bai sallah ciki. Da haka ana son mutum ya sa wani kaso na nafilolin shi, bal ma an son nafila ta zama gida, aka an yi ta gida, an yi son nafila ya zama an yi ta gida. Amma in mutum ya zama bai nafila gidan shi, to ya riki gidan shi kamar makabarta. Sannan yana cikin rikon gidaje makabarta shine kama turbuɗe mamata cikin gidaje. To wannan an kama turbuɗe mamata cikin gidaje, shi ma an riƙe gida An riƙe shi matsayin makabarta kenan. Kuma Annabi ya ce la tattakhidhu quburakum, ya la tattakhidhu buyutakum qubura, kada ku riƙi gidajen ku makabarti ne. Da haka wani zai ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi gida an ka turbuɗe shi. Sai mu ce eh, an turbuɗe shi gida da nassi. Hukunci turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam khususiyya ce tashi ta annabawan Allah. Da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa annabawa inda ake turbuɗe su shine inda Allah yake karɓar ransu, na inda yake so a turbuɗe su. Da haka duk inda an ka karɓi ran Annabi, nan za a turbuɗe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinya a ɗakin Maimuna ko sauran ɗakuna, a je da shi wanga ɗakin ya zo wanga ɗakin, a je da shi wanga ɗakin ya zo wanga ɗakin na matan shi. Da bayan nemi izini ga matan shi cewa a tsayar da shi wuri guda, ɗakin na na Aisha, saboda nan yake so kabarin shi ya kasance. An ka sun ka yi izini gare shi, sai zama ana jinya da shi a wuri guda, ɗakin na na Aisha, kuma na Allah ya karɓi rayuwar shi, na an ka turbuɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in wani hujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai gashi an turbuɗe shi gida, sai mu ce eh, an turbuɗe shi gida da nassi, saboda annabawa inda sun karasu na aka turbuɗe su. Shi yasa ba a kai shi makabartin ne makabarta ba ta Baki'a, kamar yadda nassi ya zo cewa sahabbai su kansu sun yi saɓani ina za mu turbuɗe shi. To sai Abubakar radiyallahu anhu ya yanke hukunci, ya ce shi ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma nasiyahu, bai manci wannan hadisin da ya jiya ba, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ana turbuɗe annabawa wurin da sun karasu. Da haka duk annabawan da sun ka gabata, wuraren da sun karasu nan ne asali inda an ka turbuɗe su. Amma yanzu ka ce ga kabarin wani annabi, to kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya sananne, sanannen kabari a ce ga inda an ka san kabarin shi yake ciki, yana cikin ɗaki, ɗakin na na Aisha wadda an kewaye ta da gina. A sauran annabawa an san cewa an turbuɗe su wuraren da sun karasu, amma cewa wannan kabarin annabi wani ne, to wannan babu tabbaci. Duk wuraren da aka nuna a cewa ga kabarin Annabi Musa, wancan kabarin Annabi Dawuda, wancan kabarin Annabi Ibrahim, duk babu tabbaci. Amma dai sanannen abu ne cewa akwai annabawa, kaburburan annabawa da yawa a Baitul Maqdis, wurin Baitul Maqdis. Amma cewa wanga wurin shine annabi wani, wanga wurin shine na annabi wani, wannan babu tabbaci da yaƙini akan shi, babu tabbaci da isnadi ingantacce da cewa wannan wurin shine kabarin annabi wani. Ko sahabbai, akwai sahabban da babu tabbaci na cewa wannan shine kabarin su, kamar da zaka ga ƙarya ta yawa yanzu, ko kuma bayan wucewar magabata sai zama ana yin ƙarairaki, wasu za su ƙirƙiri wuri su ce kabarin annabi wani ne dan ɗaya su samu kuɗi, a kama zuwa wurin nan ana samun kuɗi a wurin, su kuma suna samun kuɗi a wurin. To wasu da yawa suna haka, kamar yadda kabarin yau haru ga kabarin Husaini. Kabarin Husaini zaka ga ƙasashe da yawa sai a ci ga kabarin Husaini, akwai cikin Misira, akwai cikin Iraki, Irakin ma ba wuri guda ba. To duk wannan babu tabbaci da tsayayyen wuri na kabarin wani annabi cikin annabawan Allah cewa wannan wurin shine kabarin annabi wani. Sannan a asali Annabi sallallahu wani hujja da wannan ya ce ai an turbuɗe Annabi kenan cikin masallaci, sai mu ce a ba cikin masallaci an ka turbuɗe Annabi ba, Annabi an turbuɗe shi ne ɗakin matar shi na Aisha radiyallahu anha, na an ka turbuɗe shi. Dan wani zai ce ai annabi, in ka ce Annabi ya hana a turbuɗe mamata a cikin masallaci ko cikin gidaje, sai ce ai Annabi kabarin shi cikin masallaci yake. Sai mu ce a asali kabarin Annabi cikin ɗakin matar shi yake, cikin ɗakin matar shi an ka turbuɗe shi. Kuma lokacin wurin ba masallaci ba ne, wurin ba masallaci ba ne, gida ne. An shigo da gida Annabi ne cikin masallaci, sai zama gida Annabi, ɗakin na Aisha na cikin gida Annabi. Da haka tunda yana ciki sai zama shigo da an kai na gidan Annabi cikin masallaci saboda lalura ta faɗaɗa masallacin Annabi, sai zama wurin ya shiga. Tare da haka sai sun ka kewaye ginar gudun kada a riƙe wurin a wurin ibada. Shi yasa na Aisha ta ce laula zalika la ubriza qabruhu, da ba da haka ba da an fito da kabarin Annabi ga fili kowa ya gani. Gaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan, sai dai an ji tsoron a riƙe wurin wurin ibada, shi yasa an ka killace shi. Kuma ba sahabbai sun kai mai haka nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga rashin lafiyar shi ta ajali Ciwon shi na ajali yana cewa qatalallahu Yahuda, ya suma ya farfado, in ya farfado sai ya ce qatalallahu Yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, sun riƙe kaburbura annabawan su wuraren ibada. Yana ciwon shi na ajali amma yana faɗin haka. To wannan ya nuna girman al'amarin, wannan ya nuna girman al'amarin. Shi yasa sahabbai sun ka killace wannan ginar. Kuma haka al'amarin yake lokacin Umar, lokacin Abubakar da lokacin Umar da lokacin Usman, duka an yi tausi'a, amma ba su shigo da wurin ba sai lokacin Abdul Malik ibn Abdul Aziz, Abdul Malik ibn wannan Abdul Malik ibn Al-Walid, ibn Abdul Malik ibn Al-Walid, lokacin shi an ka shigo da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ka shigo da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci. Da haka gidan Annabi ya shigo cikin masallaci ne a dalilin tausi'a. Ba manufar shine shigowa da kabarin ba, a'a, manufar shine dai faɗaɗa masallaci. Sai zama gidan na kusa, an faɗaɗa shi tana, an faɗaɗa shi tana, sai faɗaɗa shi ta gaba ta nahiyar da gidan Annabi yake. To shi yasa sai an ka killace shi, sun kai mai dubarar da ko da ka zo ba za ka fuskanci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ibada ba. Haka an kai ta samu waɗanda sun ka zo baya suna ci gaba da killace wurin, ba su bashi buɗe ba, saboda da sahabbai sun ka bashi kulle, haka su ma sun ka bashi kulle, ba su bashi buɗe ba, gudun kada a riƙe wurin wurin ibada. Da ba da haka ba da an riƙe wurin wurin ibada. Shi yasa ba a fito da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga fili ba. Da haka cikin hikimomin haka, na farko an yi aiki da nassi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa annaba ana turbuɗe su wurin da sun karasu. Abu na biyu kuma tsoron a riƙe wurin nan wurin ibada. Abu na uku shi yasa sun ga killaci wannan kabarin, ba su fito da shi ƙarara ba, ba su kai shi baki'a ba. Abu na huɗu, ijma'in sahabbai. Sahabbai sun haɗu bayan hadisin da Abubakar ya faɗa musu, sun ka haɗu akan cewa eh, to lalle nan za mu turbuɗe shi inda ya rasu. Da haka wani ba za a yi kiyasi a ce yanzu a turbuɗe wani a cikin masallaci ba, a ce ai tun da kabarin Annabi yana cikin masallaci ba za a turbuɗe wani cikin masallaci ba, za a yi kiyasi da wannan ba. Saboda asuli masallacin daban, kabarin daban, masallaci daban, kabarin daban. Kabarin yana cikin gida, cikin gidan ma cikin ɗakin na Aisha, shi kuma masallaci yana gefe. Faɗaɗawa ne an kai sai zama masallaci, an faɗaɗa masallaci sai zama gidan ya shigo. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama ya shigo cikin masallaci saboda lalura ta tausi'a. Da haka nan za mu yi amfani da wata ka'ida cewa gidan Annabi ya shigo masallaci. Ƙarƙashin wannan sai mu ce kabarin shi yana cikin gidan, kabarin shi yana cikin gidan shi. Sai a ce yasbutu taba'an ma la yasbutu istiqlalan. Wannan rakiya ne, kabarin Annabi ya shigo ne ta hanyar rakiya, rakiyar gidan kenan, gidan shi da ya shigo. Amma ba an shigo da shi ne dan yana cikin, ba an shigo da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam li ajalil qabri ba, ba an shigo da shi ne cikin masallaci saboda kabarin ba. An shigo da shi ne kawai saboda an shigo da gidan ne saboda faɗaɗa masallaci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da a ce ya halatta a turbuɗe mutum cikin masallaci, da tun farko sahabbai cikin masallacin za su zuwa su tona su turbuɗe shi ko? Amma sai zama ba ciki sun ka turbuɗe shi ba, ba a ma turbuɗe shi cikin kabarin ma bai shigo cikin masallaci ba sai bayan wucewar sahabbai, sai lokacin su Walid ibn Abdul Malik ibn Walid, lokacin shi an ka shigo da kabarin a cikin masallaci. Da haka da ya halatta a turbuɗe mutum cikin masallaci, da sahabbai za su ce a ai cikin masallaci za mu wa Annabi kabari, sai su zo su gina rami cikin masallaci su turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda lokacin su akwai masallaci. Amma ba su zo sun kai wannan tonon ba, ba su tona ba rami cikin masallaci ba, sai sun ka je gidan shi sun kai. Da baya ne kabarin ya shigo. Kuma malaman da a lokacin sun yi inkari ga shi sarkin da ya yi wannan aikin, sun ce bai dace ƙara masallaci ta wannan jihar ba, jihar da gida Annabi yake ciki ba, gudun ka kabarin ya shigo. Amma saboda ƙarhin mulki sai zama shi ya kalli kuma wata maslaha, dan shi ma malami ne, ya kalli wata maslaha cewa a ga abin da an maslaha yanzu a ƙara faɗaɗa shi, ga dubarar da za a mai ta yadda mai ibada ba zai nuhace shi kai tsaye ba, kuma za a ci gaba da ɓoye shi, kabarin ba za a fito da shi ga fili kowa ya gani ba. Da haka wannan yana cikin Abinda za mu lura da shi cewa asali ba cikin masallaci an ka yi gina an ka turbuɗe annabi ba, cikin gida an ka turbuɗe shi. Masallaci daban, kabarin shi daban, kabarin na cikin gida, gidan shi daban. Da haka da baya ne gidan ya shigo cikin masallaci. Da haka yanzu in wani ya rasu an ka ce a ɗauki gawa ta a turbuɗe masallaci, sai a ce an zo da bid'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta, ya hana a yi haka. Na'am. Bayan wannan kuma masallacin shine asalin asasi, an riga an assasa shi. Da haka kabarin ya biyo baya ne ko kuma gidan ya biyo baya ne ga rakiya. Bai halatta a yi haka yanzu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin dalilan da yasa bai yiwa a cire ga in wani ya ce to ba annabi ya ce kada a yi sallah masallacin da adda kabari ba, ko kuma kada a yi sallah zuwa ga kabari ba, as-salatu ila al-quburi haramun ne ko annabi ya yi hani as-salatu ila al-qubur, sallah zuwa ga kabari. Sai mu ce daman kuma malamai sun ce idan ya zama masallaci an turbuɗe wani cikin shi, to in masallaci a farko za a cire gawo wannan da a cikin masallacin nan da an kasa da baya a kai shi makabartan musulmai. In kuma kabarin a farko an ka zo an kai masallaci wurin, to sai a roshe masallacin a bar kabarin. Amma ba a duk wanda a farko shi za a bari. In kabari a farko to an ka zo an kai masallaci, sai a roshe masallacin a koma wurin da ya dace a yi masallaci. In masallaci a farko an ka zo an ka turbuɗe wani, to sai a tone, an ka turbuɗe wani, sai a tone wannan da an ka turbuɗe a kai shi a makabartan musulmai, sai masallacin ya tabbata. Wannan shine ƙa'idar da malamai sun ga kawo na tauhidi ƙarƙashin wannan, tunda annabi ya hana. Idan wani ya ce to missa annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi haka nan ba, sai mu ce bai yiwa a yi haka nan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko saboda an turbuɗe shi ne da nassi, wurin da an ka turbuɗe shi da nassi an ka turbuɗe shi, cewa inda annabawa sun karasu na aka turbuɗe su, na aka turbuɗe su, shi yasa an ka turbuɗe shi wannan wurin. Da aka bai yiwa a ce ai shi kenan tunda an ce za a jaye kabari ko kuma za a rushe masallaci, bai yiwa kuma a rushe masallaci na annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ma masallaci ne wanda yana da bambanci da sauran masallaci. Masallaci ne wanda aka nika gari a yi tafiya domin shi, mutum ya riƙi guzuri don ya tafi dan ɗaya ya kai ziyara ga wannan masallacin, ya yi sallah ciki, kuma sallah ciki ana lunka lada, ana lunka ladaddaki ga wanda ya sallah ciki ko bi khamsin bi khamsi mi'atin ko wanda ya sallah cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da lada kamar yana da lada sama da wanda ya yi sallah masallacin da ba shi ba da lada khamsu mi'atin, lada bi khamsi mi'atin ko na'am bi alfin ko na'am. To Allahu a'lam, saboda masallaci na Ka'aba ya fi falala talada shi adda alf ko na'am. Salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin. Na'am, haka ne. Sallah a masallaci na wannan khairun min alfi salatin fi ma siwahu, yafi alkhairi akan sallar da mutum zai yi dubu wadda ba wannan ba, illa almasjid haram, banda masallaci mai alfarma. Na'am, da haka wannan alf ne, haka ne. Lada sallah dubu, sallah dubu ba lada dubu ba, sallah dubu. Salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin, saboda ladar sallah tana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga bai ce lada dubu ba, sai ce yin sallah a masallaci na yafi alkhairi akan kai sallah wani masallaci wanda ba wannan ba so dubu, in banda masallaci mai alfarma. Da haka sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathi masajid, kada ku kulla ku nika gari domin tafiya ko ku riƙa guzuri domin tafiya sai zuwa ga masallatai guda uku. Ya ambaci masjidi hada wa masjidil haram wa baitul maqdis ko wannan su ne masallatan da aka nika gari don a tafi ziyarar masallaci kai tsaye. To bai yiwuwa ku a roshe wannan masallacin na annabi a ce a jaye shi a bar kabari, bai yiwuwa, ba irin masallatan da za a yawa haka nan ba ne. To da haka dole kowane shi a bashi wurin shi, a bar kabari inda yake nan cikin ɗakin, haka a bar gidan, a bar masallacin shi ma inda yake a nan wurin. Bai yiwuwa a jaye wannan buƙa da wurin. Kuma cikin wannan masallacin ne adda rauda ko ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna, bai yiwa a ƙara bata akai ta wani wuri.
To da haka nan wannan wurin dai yana da bambanci da inda ba shi ba, yana da bambanci da sauran masallatai. Amma da za a zo ga wani masallaci a zo a yi gina a turbuɗe mutum ciki, to nan za a ce a cire wannan da an ka turbuɗe a kai shi makabarta. In kuma makabarta ce ko kuma wurin da aka turbuɗe wasu ne an ka zo an kai masallaci, sai a ce a'a, a ɗauke masallacin nan da nan a je wani wuri a kai. Ardullahi wasi'a, ƙasar Allah mai yalwa ce, da haka bai yiwa a zo na a yi sai in nufin bautar kabarin aka yi. In kuma bautar kabarin aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu bautar kabari, ya ce la'ana Allahu Yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya la'anci Yahuda da Nasara sun riki kaburbura annabawan su wuraren ibada. Da haka ta kowace fuska dai ba za a kwatanta kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran masallatai ko kuma da sauran kaburbura na wasu da aka turbuɗewa a cikin masallatai ba, ba za a kwatanta su ba. Kuma Allah ya karɓa addu'a annabin shi sallallahu alaihi wasallam na sanya ma wannan wuraren wanda za su kula sun ba su buɗe kabarin an ka zo ana shirka a wurin ba. Sun yi dubarar da duk da yana an riga an shigo da wannan wurin cikin masallaci, amma bai yiwuwa ka fuskance shi direct da sunan ibada, saboda sun yi mai wata gina wadda sun ka juyar da shi, sun ka juyar da gina, ba su yi mai kamar Ka'aba ba, balantana ya zama alƙibla ga mutum ba. Ba su yi mai kamar Ka'aba ba, sun kyautata ta yadda ba za a fuskance shi kai tsaye ba, mutum ba zai iya fuskanta kabarin kai tsaye ba wurin ibada. To wannan yana cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓa na cewa Allahumma la taj'al qabri idan ko wathanan yu'bad. Allah, kada ka sanya kabari na gumkin da ake bauta ma, kada ka sanya kabari na ya zama gumkin da ake bauta ma, wurin da ake bauta ma. Bautar kaburbura shine asalin shirka, tsantsar shirka ce. Shirkan mai bautar kabari ba ta da bambanci da shirka waɗanda ka bautar gumaka waɗanda sun ka sassaka, saboda asali shirka ta haka ta fara. Mutum ya rasu, sai a zo a yi gina ga kabarin shi, a kama bautar kabarin shi, ana lizimtar shi, kamar da ya faru ga kissa annabi mutane Annabi Nuhu alaihi salam, cewa asali waɗannan da suka bauta ma gumakansu bayan Allah ne salihai, da sun karasu sai shaidan ya zo musu mataki mataki. Bayan wani lokaci sai ya zo ya ce ai da akwai wani abu da za ku zanka tunawa da su. Sai sun ka zo sun kai 'yan alamun da za su tuna da su, an ka ɗaya mutum mutumi nasu. Bayan wani lokaci shaidan ya koma dawa ga jikokinsu, ya koma ce musu ai da kun yi kaza. Har ta kai an shiga fari na rashin ruwa, an shiga tsanani na rayuwa, sai shaidan ya zo musu ya ce halan ku ga magani ga hannunku ba ku sani ba, ga magani ga hannunku ba ku sani ba. Ai wa'annan da kun ka gani su kakanninku ka roƙo ka kamun ƙawa da su wurin Allah subhanahu wata'ala. Sai zama suna kamun ƙawa da wa'annan gumakan ko wa'annan matattun, sai su yi kamun ƙawa da su domin wai su samu biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine asalin shirka. Suna zuwa su yi kamun ƙawa ga wa'annan matattun don su samu wani abu da suka nema wurin Allah, kamar ruwan sama ko wani abu makamancin haka. To da haka duk kabarin da an karika haka nan shi ma an yi shirka, kuma shirkul akbar ba shirkul asgar ba. Shirkun akbar babbar shirka wadda taka fitar da mutum daga musulunci, wanda dukkan rikon kabari wurin ibada ya zama yana sallah zuwa ga kabarin, yana kaza yana kaza, duk abin da ya dace wa Allah ya yi shi zuwa ga mai kabarin, to wannan shirka ce, ba ta da bambanci da wanda ya bauta ma mala'ika da wanda ya bauta ma wani shaidani, duka hukuncin su sunan su mushrikai, sunan su mushrikai, masu bautan mala'ika, masu bautan rana, masu bautan wata. Saboda duk wanda ya bauta ma wani abin halitta to yayi shirka. Wannan shine asalin shirka. Na'am.
باب آخر. حدثنا أبو كريب قال حدثنا معاوية بن هشام عن عمران بن أنس المكي عن عطاء عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساوئهم. قال: هذا حديث غريب. سمعت محمدا يقول: عمران بن أنس المكي منكر الحديث. وروى بعضهم عن عطاء عن عائشة.
وعمران بن أبي أنس مصري أقدم وأثبت من عمران بن أنس المكي.
Qala rahimahullahu ta'ala: babun akhar. Imam Tirmidhi ya ce wani babin daban. Nan kafin mu shiga wanga babin game da abin da ya shafi turbuɗe mamata cikin masallaci, za mu ce ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin sunna ne, to da sahabbai sun kama turbuɗe matattunsu cikin masallatai. Amma sai ya zama lokacin sahabbai gaba ɗaya Baki'a an ka sani dai cikin Madina inda aka turbuɗe mamaci, makabartar Baki'a nan suka zuwa su turbuɗe mamaci. Ba a ga wani masallaci da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka taɓa zuwa sun ka turbuɗe wani mamaci ba. Da haka da sunna ce, da an samu ko da so gudana sahabbai su zo su turbuɗe wani cikin masallaci. Amma saboda abin Annabi sun san gargaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ne, duk cikin tsananin rashin lafiyar da yake ciki, amma sai da ya gargaɗi, ya ƙara ja hankali akan haɗarin yin haka nan. Wannan ya nuna cewa babu wani nasi da ya tabbata cewa a turbuɗe mamaci a masallaci. Imam Tirmidhi ya ce haddasana Abu Kuraibin Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraibin, shine Abu Kuraib ya wuce mu, sika ne. Qala haddasana Muawiya ibn Hisham, saduqun lahu awham, yana da kurara da yake. An Imran ibn Anas, daga Imran dan Anas, da'ifi ne, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaci hadisin shi, al-Makki. An Ata'in, daga Ata ibn Rabah, an Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ata sika ne, Abdullah Ibn Umar sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahadul abadila. Qala, ya ce udhkuru mahasina mautakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambaci mahasina mautakum, kyawawan abubuwa na matattunku, wa kufu an masawihim, ku kame daga faɗin sharrin su. In mutum ya mutu, to abin da aka so, in alkhairin shi da ka sani aka so ka zan ka faɗi, ba sharurrukan shi ba. To wannan hadisin yana da rauni ta isnadi, saboda cikin shi akwai Imran ibn Anas al-Makki wanda da'ifi ne. Amma hadisi yana da hadisan da kashe da shi, yana da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwata fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Kada ku zagi matattu domin sun riga sun gabata zuwa ga abin da sun ka aikata, sun gabata sun isa zuwa ga abin da sun ka aikata kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a khairun nas al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda, musulmi na gaske shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshen shi da hannun shi, bai cutar da su ta hannun shi ba, haka bai cutar da su ta harshen shi ba. Nan da an ka ce mata musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshen shi, da matattu da rayu kenan. Bai cutar da matacce ba, bai cutar da rayu ba, bai cutar da matacce ba. Da haka ba a son ko bayan ran mutum ka kama zagin shi, kana faɗin wasu abubuwa na shi munana, matuƙar da yana da ayyuka na alkhairi. Amma kun babu laifi kila don wani dalili ya kama, kamar irin yadda aka ambaton illa ta marwaici, a cewa ne mai rauni ne ko a cewa ne makareci ne, don ka a karɓi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi. Ko kuma kila akwai wani abu da ya yi ma na zalunci, ya tauye kaza, ka ce wani ya zalunce ka. Inna li sahibil haqqi maqalun, ko mai gaskiya wanda an ka adda haƙƙi yana da dama yayi magana, amma dai ba a son yawaita magana, saboda yawaitawa din shi ma yana iya zama dalilin rage ma ladar da zaka samu. Ya riga ya koma ga Allah subhanahu wataala. In dai wannan haɗin bai da wata maslaha, to kai shiru dai. Allah ya sani in ya zalunce ka, in yana da wani abu Allah ya sani mummuna. Sannan wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna antum shuhada'ullahi alal ardi, kuma ku ne masu ba da shaida ga mamaci zuwa ga Allah subhanahu wataala a nan ƙasa. In mutum ya mutu an ka ambaci alkhairin shi, mala'iku za su ce ga abin da mun ka ji ana faɗi gare shi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani bayan wani ya rasu, sai Annabi ya ji ana faɗin alkhairi gare shi, maru bi janazatin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ana faɗin alkhairi, fa asnau alaihi khaira, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajabat. An wuce da wata gawa, sai sun ka faɗi alkhairi gare ta, sai Annabi ya ce ya wajaba. Summa marra bi ukhra fa zakaru ko kuma fa asnau alaiha sharran, haka ya zo ga hadisin, sun ka ambaci mummuna abu gare ta, sai Annabi ya ce wajabat. Sai wani sahabi ya ce ma wajabat, menene wajabat? Wa'ancan an wuce da gawa ta mutumin ƙwarai, gawa wani ka ce wajabat, wannan kuma mummuna gawa ka ce wajabat. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Waccan da ta wuce kun faɗi alkhairi gare ta, fa wajabat lahul janna. Waccan kuma da an ka wuce da ita kun faɗi shari akan ta, fa wajabat lahan nar, sai zama wuta ta wajaba akan ta. Antum shuhada'ullahi alal ard. Sai faɗi wancan hadisin. Da haka hadisi yana da hadisan da kashe da shi kyakkyawa abu za a faɗi na mamaci, ba mummuna ba. Hadisi ne garibi saboda yana da rauni ta wannan isnadin, amma sahihun na da gairihi. Tirmidhi ya ce sami'tu Muhammadan, na ji Muhammad Imam al-Bukhari ya kulu yana cewa Imran ibn Anas al-Makki munkarul hadis. Tirmidhi ya ce ya ji mallamin shi Muhammad, yana nufin Bukhari, yana cewa Imran dan Anas al-Makki munkarul hadis, hadisin shi abin kyama ne, in ya zo da hadisi ana aje shi. Wa rawa ba'dhum an Ata'in, wasu sun ruwaito daga Ata, an Aisha, daga Aisha irin wannan hadisin. Wa Imran ibn Abi Anas Misri, shi kuma Imran dan Abu Anas al-Misri asbatu, ya fi tabbatuwa wurin hadda, ya fi ƙarfin hadda, wa aqdamu, kuma ya fi gabaci, min Imran ibn Anas al-Makki, da akan Imran dan Anas al-Makki. Nan Imran ibn Anas al-Makki shi ya wuce mu, amma ba ambaci Imran ibn Anas al-Misri ba. Amma me yasa Imam Tirmizi ya ambaci al-Misri? Saboda sunan su guda, nisba ita bambanta. Wanga Imran ibn Anas al-Makki, wanga Imran ibn Anas al-Misri. To sai ce Imran ibn Anas al-Makki ɗin nan mai rauni ne, amma Imran ibn Anas al-Misri shi ya fi ƙarfin hadda, yana da ƙarfin hadda, ya fi wannan Imran ɗin. Wannan shine abin da ya shafi karatun yau. Abin da muka faɗi daidai, Allah ka tabbatar mana da shi, ya ba mu iko aiki da abin da muka karantawa, abin da kuma ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ka shafe mana shi cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.